Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka da dakarun Yaman Houthi, wanda wannan shine karo na uku da za mu tattauna game da musayar wuta wacce ta fara wakana tsakanin Amurka din da Houthi tun bayan hare-haren ta'addanci da sojojin Amurka suka kai a sassa daban ko ƙananan hukumomi mabambanta na Houthiyun, wanda a jiya Amir Yahya Sari'a ya fito shelanta cewa Amurka a lokaci ɗaya sun kai hare-hare, ko mu ce cikin awanni 24 ko 44, ya ce sun kai hare-hare ɗaiɗai har guda 47 a ƙananan hukumomi mabambanta, wanda hakan ya bai ga asarar rayuka da jikkata mutane masu ɗan yawa. Wannan hari, kamar da muka faɗa, hari ne da Houthi suka lashe takobin ba za su bar shi tafi a banza ba, za su yi zazzafa martani. A shirin da ya gabata mun gabata muku da wato yanda Houthi ɗin suka muka bayani game da suwaye Houthi na ɗaya kenan, na biyu wani irin martani za su yi, sannan in za su yi martanin ta ina za su bullo. Muka ce wannan shine barazana mafi girma da Amurka take ciki, shin akan jiragen ruwansu ne ko akan Isra'ila? To dai mun ambaci cewa ma sun harba rokoki kan Isra'ila ba su je ba. To kuma sai gashi ajiyan rahotanni biyu sun fito, duka kowanne hari ne zazzafa wanda Houthi suka kai akan wato jirgin ruwan Isra'ila a Amurka wanda yake ɗauke da jiragen yaƙi masu yawan gaske, kuma harin ya nasara, wanda kuma daga baya Houthi ɗin sun sake kai wani harin wanda sai da ta kai ga sojojin saman Isra'ila sun sha da kafarsu sun tsere bayan ɗaukar awanni da aka yi ana musayar wuta tsakaninsu da Houthi. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Dakarun Houthi jama'a ne 'yan tsirari waɗanda suke ba yawa ne da su ba. Gaba ɗaya al'ummar Yaman an kwatanta da wasu ƙasashen da suke da yawan population amma sau koma gefe, Yaman ba wasu al'umma ne masu yawa ba an kwatanta da wasu ƙasashen. Haka zalika ƙarfin tanadin su kamar ma bai kai ƙarfin tanadin wasu ƙasashe ba daga cikin ƙasashen da suka ja baya suka shiru ba sa wata gwagwarmaya ta kwata yanci ko taimakon al'ummar su na Gaza waɗanda ake musu kisan kiyashi. Sai dai al'ummar Yaman mutane ne jajirtattu waɗanda Allah subhanahu wataala ya kafa su, kuma annabi ma ya magana akan su, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mutanen Yaman ɗin da cewa hikima 'yar Yaman ce da sauran batutuwa da suka shafi khususiyya ta addinin musulunci da annabi ya ta yaban Yaman akai. Al'ummar Yaman mutane ne da in ka so ka iya cewa mutane ne na duwatsu, mutane ne na ƙarafa. Allah subhanahu wataala ya halicce su suna da jajircewa da ƙarfin hali wajen kutsawa cikin wahalce-wahalce da taurin kai wajen tabbatar da abin da suka ƙudiri aniya. Ƙasar Yaman tana daga cikin ƙasashen da Turawa yamma suka yi wa abin da suka yi mata, suka raba kanta, suka haddasa fitintunu. Duka mun yi maganganu akan wannan a taƙaice a cikin shirin da ya gabata. To fa yanzu ma dai Amurka ta sako Yaman a gaba, kamar da muka faɗi a shiri na farko kan wannan batu, manufar Amurka shine ƙoƙarin karya tasirin Iran a gabas ta tsakiya a cikin jerin gwanon wato yaƙar ƙasashe masu makami, ƙasashen da suke da ƙayar baya, waɗanda suke da ƙarfin tsaro na gabas ta tsakiya, waɗanda za su iya zama barazana ga Isra'ila, daidai da abin da Muhammad Al-Husaini, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, Muhammad Ali Al-Husaini, wanda ya kiwa Iran tawaye, ya faɗa, yake faɗin wato irin yanda wato lissafin Isra'ila da Amurka yake, za su fara ta kan Gaza, daga nan su biyo ta Lebanon, daga nan su wuce Syria, daga Syria su Yaman. Abin nasa kamar astaghfirullah takahuni ne, za ga abin kamar ilhama ake masa da abubuwan da yake faɗi a lissafin sake. Kan manta lokacin da ya dinga gargaɗi dab da za a kashe Hassan Nasrallah da kwana 3, ya rinka cewa rubuta wasiyarsa, an shirya za a kashe shi. Almuhim a jere yanda Hassan Al-Husaini, Muhammad Ali Al-Husaini ya waɗancan maganganu a jere haka abu yake. To sai lissafin ya zo kan Yaman. Yaman Amurka take yaƙa, sai dai kamar da kuke gani dama ba yau Amurka ta fara kai harara kan Yaman ba da sunan yin martani game da wato har-haren da Houthi suke kawo kan jiragen Isra'ila da Amurka masu wucewa ta cikin Bahar Maliya. Bayan suka fara ba, to amma irin wannan harin da Trump ya kai kamar wata shelanta ce ta zai wa wato Yaman irin abin da Isra'ila ta yi wa Gaza. Sai dai Allah subhanahu ta'ala yana bayan dukkan wani mai manufa, Yana kuma gaban dukkan wani mai iko subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daƙilar da su, ya ainihin hana su aiwatar da abin da suke shirin aiwatarwa, ya sa ma a ji kunya a juya cikin taɓewa. A jiya ne Amir Yahya Sariya ya fito ya shelanta cewa sun kai farmaki akan wato jirgin ruwan Amurka mai suna MSS, afwan, mai suna USS Harry Truman, USS Harry Truman, inda Amir Yahya ɗin ya ce sun harba jirage marasa matuƙa da rokoki na ballistic guda 18 da kuma wato iyalin ya bayanin nau'ikan kayan faɗan da suka amfani da su wajen kai hari akan USS Harry Truman. A cewar sa, harin nasu ya yi nasara take anan. Sun yi wannan ne da nufin martani ga Isra'ila a Amurka game da harin ta'addanci akan Yaman, tare da tarsasa Amurka ɗin da Isra'ila akan dakatar da wato ta'addanci akan al'ummar Gaza. To wannan hari hari ne da ya ɓanna ga wannan jirgi, kasancewar jirgi ne da yake ɗauke da jirage masu yawan gaske na yaƙi na Amurka. To a karo na biyu kuma dai Amir Yahya Sariya ɗin ya ƙara bayyana a cikin wani takaitaccen bidiyo, ya ƙara ba da labarin irin harin da suka, wato nasarar da suka samu na kai hari akan jirgin USS Harry Truman, inda ya ce sun kai wa wannan jirgi, wala Allah wani ne ba wancan ba, ko kuma shi ɗin ne da suka sake kai hari a karo na biyu ba na farko, wanda hakan ya lalata wato jiragen yaƙin Amurka tare da yin gomurzu da sojojin wato su Amurkawa. A cewar sun ɗauki kusan awanni suna musayar wuta. Ƙarshe dai sojojin Amurka da suka ji uwar bari sai suka jiragen suka koma inda suka fito, ma'ana suka tsere suka sha da kafarsu saboda tirjiya da suka samu da dakarun Yaman. Wani abin mamaki, wannan hari da suka kai riba biyu ce suka jefa, mace me ake cewa da Hausa, tsuntsu biyu ne suka jefa da dutse ɗaya. Na ɗaya hari ne a matsayin martani, na biyu hari ne na tsare gida, domin a daidai wannan lokaci sojojin Amurka suna shirin kai hari ne akan Yaman. Bayanan sirri na na'urar Houthi suka tabbatar musu da hakan. Ƙarshe suka kai musu farmaki gabanin su ci nasarar kai wancan farmaki, kamar da zamu je daga bakin wato tarjamar maganar Amir Yahya Sariya, kakaki na dakarun Yaman. Bari mu je maganar da yayi game da wannan gumurzu wanda su yi nasara, suka ci nasarar hari akan sojojin Amurka tare da tirsasa musu guduwa.
ردا على استمرار العدوان الأمريكي على بلدنا، وفي ذكرى غزوة بدر الكبرى، وامتدادا لمسيرة الإسلام في
Yake cewa domin martani game da ci gaba da ta'addancin Amurka akan ƙasarmu, kuma a munasabar tunawa da babban yaƙin Badar da kuma taimakawa tafiyar musulunci wajen shan gaban ta'addanci da girman kai. Wannan aikin sojin na dakarun Yaman ya wakana ta yanda bisa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala dakarunmu suka kai hari a karo na biyu cikin awanni 44, a cikin awanni 44 kan jirgin ruwan Amurka da ke ɗauke da jirage a samfurin USS Harry Truman a arewacin tekun Bahar Maliya, ta hanyar amfani da rokokin ballistic masu yawa da jirage marasa matuƙa a wani gumurzu da ya ɗauki 'yan awanni yana wakana. Kuma dakarun Yaman suka yi nasarar lalata harin ta'addanci da makiya suke shirin kaiwa ƙasarmu, wanda hakan ya tarsasawa jiragen yaƙin su da ke shawagi tserewa su koma inda suka fito, bayan mun yi ruwan rokoki masu linzami da jirage marasa matuƙa akan jirgin ruwansu da wasu jiragen yaƙi da ke biye da jirgin ruwan. Lallai ne dakarun Yaman da taimakon Allah subhanahu wataala za su yi ta shan gaban wannan ta'addancin na zalunci, kuma za su riƙa yin ramuwar gayya daidai da daidai, kuma za su zartar da umarnin da ya zo daga mai girma jagora Abdulmalik Houthi, Allah ya tsare shi, game da lamarin ƙarin kai har-hare idan buƙatar hakan ta taso a duk lokacin da aka ci gaba da ta'addanci akan 'yan ƙasar mu. Daga nan gurin sai Amir Yahya ya mika gaisuwa ga al'ummar Yaman da sauran waɗanda suke mara musu baya, tare da yin Allah wadai da har-haren da Amurka ke kaiwa akan su. Haka zalika ƙarshe lashe takwabin cewa za su ci gaba da kai waɗannan har-hare akan waɗannan jiragen ruwa har sai an dakatar da ta'addanci akan al'ummar Gaza. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haƙiƙa wannan asara ce babba aka jazawa ƙasar Amurka. To kaga ya rage na wani shiri Amurka kuma za ta yi yanzu. Shin Trump kunnensa zai laushi? Musamman waɗannan hare-haren guda biyu masu zafi ne, hare-hare ne da suke da illa, duk da yake wato Marco Rubio ya fito yana izgili game da wannan magana, wannan hari, yana cewa hari ne ba mai tasiri ba, su ai da suka hari din sun kashe jagorin Houthi, amma har yanzu ba mu ji daga ɓangaren Houthi cewa an kashe masa jagori ba, sai ma aka san abin da su din suke faɗi, aka san haka cewa har da aka yi musu ba wani mai muhimmanci ba ne.
Domin bai yi tasiri akan kayayyakin yaƙi, wato kayan yaƙin su da guraren sarrafa dabarun yaƙi nasu ba, bai yi tasiri ba, daidai da abin da Amurka ta nufata, akasin haka ne ya kasance. Da haka su ma suna kallon harin Amurka matsayin abin da bai wani tasiri ba. Har yanzu ba mu ji sun ce an kashe musu wani daga cikin jagororinsu ba. Hakikanin gaskiya Houthi mutane ne jajirtattu, kamar da faɗa, ba su da tsoro. Duka suna wa Amurka wannan barazanar kamar da suka faɗa, hare-haren da za su kai nan gaba masu tsauri ne ga Amerika, masu tsauri ne ga Isra'ila. Ƙasashen da wato al'ummar da ba yawa ne da ita ba, population ɗinsu ba mai yawa ba ne, suna mallakar wani yanki na Yaman, suke iya wa Amurka wannan gadara, kuma da gaske suke. In ka duba yanayin yadda suke abin su, to za ka gane mutanen jajirtattu ne, sun sha bamban da sauran ƙasashe waɗanda suke da yawan mutane, suke da yawan sojoji, suka tara makamai, amma kuma suna yi musu biyayya, makauniyar biyayya, cikin abin da wala Allah ma zai fusata Allah ya tozarta haƙƙin 'yan adam. To amma su kamar da shi Abdulmalik Houthi, babban jagoran su, ya faɗa cewa mutane yanzu a duniya suna jin tsoron Amerika saboda yadda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala. Su kuwa ba haka ba ne. Bari mu ji wani ɓangare na maganar jagoran Houthi, Abdulmalik al-Houthi.
هناك خطر كبير على هذه الأمة عندما يكون هناك إخلال كبير بالتزاماتها الإنسانية والدينية والإيمانية والأخلاقية وتفريط في واجباتها الكبرى خشية من أمريكا، هذه هي الحقيقة، وخوفا من أمريكا، لأن الأمريكي يتدخل مع الإسرائيلي كشريك في كل جرائمه وكحامل له لينفذ ما يشاء ويريد من الجرائم، ثم يتولى الأمريكي دور الحماية له.
A taƙaice dai a nan yana jawabi ne kamar yadda al'umma ta sakaci da wajibin da Allah ya dora mata. An waye gari al'umma sun yi watsi da karantarwa addini da ɗabi'u na ɗan adantaka, sun dawo suna jin tsoron ukubar Amurka sama da yadda suke jin tsoron ukubar Allah subhanahu wataala. Wannan shine sababin musibar al'ummar wannan lokacin a cewarsa. Ko saurari jawabin har ƙarshe za ku fahimta.
هذه هي المشكلة التي أوصلت هذه الأمة في معظم بلدانها وشعوبها رسميا وشعبيا إلى هذا المستوى من التفريط والتقصير في التزاماتها الإيمانية والإنسانية والأخلاقية. وكان الواجب، وأمتنا هي في شهر رمضان والعادة أن يقبل الناس أكثر على تلاوة كتاب الله، أن يتذكر الجميع هذه المسؤولية الإنسانية والأخلاقية والدينية والإيمانية، وأن يدركوا في نفس الوقت الخطأ والخطر الكبير عندما يصل واقع الناس إلى أن تكون خشيتهم من أمريكا وخوفهم من أمريكا أكثر من خوفهم من العقوبة الإلهية والعذاب الإلهي حينما يفرطون في مسؤوليات كبيرة وعظيمة ومقدسة ومهمة وضرورية لهذه الأمة.
To yan uwa masu kallo, ana bakwai ma wannan shine maganar da shi Abdulmalik ne Houthi ya faɗa, kuma aikin su shi yake nuna maka cewa eh, mutanen nan da abin da za su yi suna yi ne da gaske, kuma yanayin mu'amalar su da Turawan ya isa ya fassara maka, saboda za ga ana mu'amala da su a tsorace, ba a iya haye musu yadda ake iya hayewa wannan su. Da haka ga dukkan alamu kwanan Trump zai laushi, zai dawo ya bi irin salon da magabacinsa ya bi, wataƙila ma zai matsa zuwa ga teburin shawara, dan na ga mutumin akwai saurin karaya zuwa ga teburin shawara. Abu ne mai sauƙi dandanan kwaji ya ce zai tattauna da su, ko da bai tattauna da su ba za ka ga an can wani wajen da hankalinsa, domin taka ne suke kawai suke iya tsare mutuncinsu. Ko kuma ta baka ya dinga faruwa da Biden a lokacinsa da Birtaniya za su haɗu su kai hari akan Amurka, da Birtaniya za su kai wa Houthi hari, kuma idan Houthi suka wani martanin kawai sai su yi wani wajen, daga nan sai su sha ta kwana, sai ka ji shiru ba wani labari, Houthi din kuma suna nan. To wannan ma muna ganin abin da zai faru kenan dan a rufewa kai abin kunya, domin duniya za ta kalli abin a matsayin gajiyawa daga ɓangaren Amurka, a ce wasu mutane ne da suka ayyana a matsayin yan ta'adda amma sun gagare su. Duk da irin zafin da Trump ya ɗauka, za ku ga inda wato Houthi za su mai ake cewa tosa masa kunne, kamar da na gaya muku insha Allah ta'ala. Alhamdulillah dai a yanzu ana cikin hali na hatsari, halin barazana wanda ake jin tsoron yaƙin yana iya gawurta. Babu abin da ya kamata sama da mai addu'a, Allah ya kawo aminci, ya kawo zaman lafiya. Ya Allah, kai mana maganin fatuntunu, ka kuɓuta da ƙasashen musulmi daga sharrin masharanta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.